ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu wannan rana ta 11 ga watan 10 shekara ta 2020 da muke gabatar da karatunmu na littafin Aqdus da Barzakin Nazir fi sharhi Jawharat Tauhid. Bayanin butlan istidlal al-mufawwida bi hadisi ma alimtum minhu faquluhu wa ma jahiltum fakiluhu ila alimi. Wato bayani zami a yau dangane da rashin ingancin masu tafwili da hadisin da suke kafa cewa ma alimtum minhu, abin da kuka sani, minhu daga gare shi, fa qulu, ka faɗa, shi alqur'ani kenan, wa ma jahiltum, abin da kuka jahilce shi, fakiluhu ila alimihi, ku jingina shi kuma yadda shi zuwa masanin wannan abu. Wa amma istidlalihim, amma kafa hujjarsu, bi hadisi, da hadisin ma jahiltum fakiluhu ila alimihi, abin da kuka jahilta daga cikinsa kuma yadda shi zuwa masaninsa, fa huwa istidlalun batil aidan. Malamin ya ce wannan kafa hujja ce wacce yake ɓatacciya, sararayya, wacce ba za a yi amfani da ita ba. Li'anna ma'anahu, domin ma'anarsa, wa ma jahiltum ma'anahu min al-mutashabih, abin da kuka jahilci ma'anarsa daga wayannan ayoyi mutashabihai, farudduhu ila al-alimi bihi minkum, kuma yadda shi zuwa masaninsa a cikinku, ai ila rasikhina fil ilm, ai kuma yadda shi zuwa gurin matabbata masana a ɓangaren ilimin abu. Faqad jaa fi riwayati Abi Huraira, ya zo a cikin ruwaya ta Abi Huraira, fama jahiltum farudduhu ila alimi, abin da ku jahilce shi kuma yadda shi zuwa masaninsa. Wa hadha misdaqu qawlihi ta'ala, wannan yana gaskata faɗinsa maɗaukakin sarki, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Da za kuma yadda mas'alar zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai warware muku qadiyar, ya gaya muku ga yadda mas'alar take. Wa ila ulil amri, ko kuma mai da abin zuwa ulil amr bayan wafatin Annabi alaihi salatu wassalam, shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma bayan su tabi'ai ko tabi'i tabi'ina, ko kuma waɗanda suka zo har izuwa zamaninka matabbata a cikin ilimi kenan, daga cikinsu a samu wasu a gaya musu, to da sai kaga sun yi bayanin abin, saboda sun san yadda za su yi istinbadi na hukunci a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akada haza al-Hafiz Ibn Hibban fi sahihi. Hafiz Ibn Hibban ya tabbatar da wannan ku a cikin littafinsa a mujalladi na 1, shafi na 276, haisu rawahu bi isnadin akhar, yayin da ya rawaito shi da wani isnadin daban, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abu Huraira, marfu'an, abin ɗaukakawa zuwa Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala qibahu, ya faɗa a ƙarshen hadisin, wa qawluhu wa ma jahiltum minhu, abin da kuka jahilta daga gare shi, farudduhu ila alimihi, kuma yadda shi zuwa masanin wannan abu. Wannan shine bayanin abin da malamin ya faɗa dangane da wannan mas'ala. Wa kadhalika saqa Ibn Kasir bi nafsi hadha al-ma'an, hakana Ibn Kasir ya zo da wannan cikin a nafsi ita hakikanin ita ma'anar, alladhi qarrarahu Ibn Hibban fi tafsiri qawlihi ta'ala warasikhuna fil ilm, abin da Ibn Hibban ya tabbatar da shi a cikin tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, warasikhuna fil ilm, matabbata masana a Ilimi. Thumma wajadtu ma yu'akkidu hadha al-ma'ana, sannan na samu abin da yake ƙara tabbatar da wannan ma'ana an Sayyidina Mu'azu radiyallahu anhu, daga Sayyidina Mu'azu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, inda yake cewa: amma al-Qur'anu famanaru tariq fala yakhfa ala ahadin, fama arabtum minhu fala tas'alu anhu ahadan, fama shakaktum fihi fakiluhu ila alimi. Wato shi Sayyidina Mu'az bin Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa shi Alƙur'ani kamar wata fitila ce wacce take kan hanya. Kasan fitila wacce take kan hanya, in ta haske to ba ta ɓuya a bisa mutum ɗaya. Kowa in ya zo yana ganin wannan hasken kuma yana ganin wannan fitilar. Yace abin da kuka sani daga cikin Alƙur'ani, fala tas'alu anhu ahadan, kar ku tambayi kowa, saboda kun san me Allah yake nufi. Shi yasa da yawa daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam ba komai suke zuwa su tambayi manzon Allah ba dangane da Alƙur'ani. Me dalili? Saboda Larabawa ne su, shi ma kuma Alƙur'anin Balarabe ne. To amma mai tambaya a nan ya iya tambaya ce, me isa ba su taɓa zuwa sun tambayi Annabi alaihi salatu wassalam dangane da mutashabihatu ɗin nan ba, kamar a ce yadullahi ko ayin ko a'ayun ko wajhullah, mutashabihat? To me yasa ba su taba zuwa sun tambayi Annabi irin waɗannan matsalolin ba? To amsar a nan ita ce, saboda su Larabawa ne, tun gabanin saukar Alƙur'anin suna da adabinsu, sun san inda ake amfani da kalmomi daban-daban, da inda in aka sa kalma ita kaɗai sun san ma'anarta, in kuma aka jefa ta a cikin kalmomi aka tada jumla, nan ma sun san ma'anar za ta iya canjawa. Kuma suna da wani abu da ake kiransa da suna majaz. Wannan majaz ɗin za a iya ambatan abu amma ba abin ake nufi ba, wani abu ake nufi daban. To saboda haka tunda sun san wayannan abubuwan, a irin wayannan abubuwan sun san ba haƙiƙanin abin da Allah ya tambaya ko abin da Allah ya yi magana a kansa na daga sifofi ya nasabta su zuwa ga kansa, ba haƙiƙanin su yake nufi ba. Sun san wani abu yake nufi daban. Yanzu idan ka ɗauko wani hadisi da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, ya kai bawana, ka san ba ni da lafiya amma baka zo ka gaishe ni ba. Shi ya nasabta kansa zuwa gare shi, ya ce bawa na wani, ka san ba ni da lafiya amma baka zo ka gaishe ni ba. Wannan mutashabi da za ga wanda zai kaddara cewa Allah bai da lafiya ko Allah yana rashin lafiya. Sannan da ya ce baka zo ka gaishe ni, a ina za ka gaishe shi? Dama akwai wani guri da yake wanda da kowa ya tashi in ya kalli wannan gun ko in ya nufi wannan gurin zai je ga Allah yana nan yana jiransa? Kaga babu. Wannan shi ya kawo duk wata shara sai a ɗauko a ce ai ta zaluntar Allah, ai ta zaluntar sa, ai ta zaluntar sa, ai ta zaluntar sa, saboda me? Ka san baka ganin sa kuma baka san inda zaka je ka same shi ba. Da an yi abu sai ka ce ai haka Allah yi. A ina haka Allah yi? Kai dai kai wa kanka. Duk wani abu na laifi ko makamancin haka, an ce me yasa, ya ce haka Allah yi. Wanda da kana ganin sa yana ganin ka, ba za ka faɗa haka ba, dan ka san ba shi haka ba, kai ka halittar wa kanka, kai ka kaddara wa kanka. To saboda haka a irin wayannan hadisan, su Larabawan da wayannan da ayoyi na Alkur'ani makamantan wayannan da hadisan ana faɗe, sun san ba hakikanin abin Allah yake nufi Sai su koma ɓangaren majaz, sai su gano irin wannan abu, kamar a ce yadun lahi. Mun yi magana ta a baya a dangane da maganganun da malamai suka faɗa. An ce yadun lahi, ai kaga kuwa kenan, saboda hannu da shi ake aikata komai. Ƙarfi na Ubangiji ko ƙudura ta Ubangiji. To duk irin wayannan su ne abin da malamin yake faɗa. Saboda haka abin da kuka sani shikenan, kun fahimce shi, dama yaran ku ne, Larabawa ne ku, kun san shige da fice na yaran tun gabanin a saukar da shi. Sannan wa ma shakaktum fihi fakiluhu ila alimi, amma abin da ya zama ku ba ku fahimce shi ba, ba ku gane ya yake abin ba, to sai ku mayar da shi ila alimin, zuwa wanda yake masani ne dangane da wannan matsalar. Shi sa a gurare da yawa idan ba su fahimci wani abin ba, sai su zo su tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ce abu kaza me ake nufi ne? Sannan shi kuma tun da shi aka saukarwa sai musu bayani, ya ce ga abin da ake nufi. Rawahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba shi ya rawaito wannan hadisi bi isnadin hasanin, da jingine wanda yake kyakkyawa. Wa inna ma qulna bidhalika, sai dai cewa mun faɗa wannan, li'anna Allah ta'ala anzala al-Qur'ana, saboda Ubangiji madaukakin sarki ai ya saukar da Alqur'ani ne liyafhamuhu nasu, dan mutane su fahimce shi, wa yatadabbaruhu, su lura da shi, wa ya'lamu ma fihi, kuma su san abin da yake cikin Alqur'ani. Wa hadha huwa al-asl, shi wannan shine asali dangane da saukar da Alqur'ani, a fahimce shi, a sa shi a gaba, a yi izina da shi, sannan a san abin da yake cikinsa. Wannan shine dalili da aka saukar da Alƙur'ani. Wa qad qama al-mufassiruna min as-salaf wal khalaf, kuma an samu masu tafsiri na daga manya-manyan bayan Allah da suka gabata da ma waɗanda suka zo a bayansu, bi tafsirihi min awwalihi ila akhirihi, sun ɗau Alƙur'anin nan sun yi tafsirinsa tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Faman lam ya'lam shay'an minhu wa lam yafhamhu falyas'al an zalika ahlul ilm. Saboda haka wanda bai fahimci wani abu daga cikin Alƙur'ani ba, sai ya tambayi ahalin ilimin Alƙur'ani da ahalin fassararsa da ahalin waɗanda suka san lokacin da Alƙur'anin ya sauka da lokacin da ayoyin Alƙur'ani suka sauka da sababin da ya sa ayoyin suka sauka. To idan ya tambaye su sai su ba shi amsa kuma su gamsar da shi. Wa amma istidlalihim bima nuqila an ba'd salaf, amma yadda suka kafa hujja da dalili dangane da abin da aka ciro shi daga waɗanda suka zo gabaninmu, fa qawlu man yusammunahum bis-salafi aw ba'd salaf, wato faɗin waɗanda suke ambatansu da suna as-salaf aw ba'd salaf ko kuma sashin salaf ɗin, laysa bi hujjati, mala ya ce ba hujja ba ne asalan, asalin magana, ma wujudul ikhtilafi, tare da samun saɓanin cewa idan wasu salaf ɗin sun ce a bar wannan abin ba sai an fassara shi ba, ba sai an masa tawili ba, a bar shi kawai kamar yadda ya zo, sai ce to ai wasu salaf ɗin su kuma sun fassara shi sun masa tawili. Kaga kenan an samu ikhtilaf, an samu saɓani. Saboda haka shi kuma ɗalibin ilimi sai ya ɗauki wanda yake ganin ya fi dacewa da shi. Wa ma mukhalafati asalan lima sabata fil Qur'an, tare da kuma sabawarsa da asali dangane da abin da ya tabbata a cikin Alqur'ani. Idan abin da yake so nuna mana abin da wasu ɓangaren salaf suka faɗa cewa marruha kama ja'at, ku batta kamar yadda ta zo, yadullahi, ko kuma wa qira'atuha, a nutsa a fahimci me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi, wal ilmi Da kuma sanin ilimin abin da yake cikin Alƙur'ani. To shine ya ce idan wasu sun ce kawai karatun wannan mutashabihatu din shine tafsirinta, ko a'a a batta kamar yadda ta zo ba sai an fassara ba, shine ya ce to ya saba da abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani na daga a fahimci Alƙur'anin kuma a san iliminsa kuma a sa shi a yi tadabburi da shi. Wa qala ba'd salaf, haka na ishe faɗin wani sashi na salaf ɗin laysa bi hujjatin dun al-ba'd al-akhar, ba hujja ba ne, saboda wasu ba su tafi akan ra'ayin wa'annan ba. La siyama ma istifadati at-ta'wil an salaf al-awwalin min as-sahabati wa tabi'in. Ishe ai an samu wato yalwa ma na tawili dangane da salaf da suka zo a farkon lokaci daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tabi'ai, kamar yadda muka faɗi misali a baya. Hatta man naqala anhum al-iqrar wa adam at-tafsir nuqilat anhum aidan ta'wilatun wa tafsiratun li ayati sifat. Ishe kamar yadda mawaƙan da aka ciro da gare su cewa a bar wa'annan ayoyin kamar yadda suka zo, kuma suka ce kar a fassara su, to ai su ma an rawaito daga gurinsu tawili da tafsiri na wayannan ayoyi da suke magana akan sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ka Sufyan bin Uyayna, kamar Sufyan bin Uyayna, wa Sufyan Sauri, da kuma Sufyan Sauri, wa Malik, da Imam Malik, wa gairihim, da wasu. Wa sanazkuru fasalan, ya ce da sannu za mu wato ambaci wani fasali da keɓance shi khasan, wanda yake keɓantacce, fi dirasati tilkal kalimatil manqula an salaf, dangane da dirasar wa'annan kalmomin da aka ciro su daga salaf as-salih fil iqrar, gurin cewa a bar su kawai a tafiyar da su yadda suka zo, wal iqrar, da kuma tabbatar da su, wa adam tafsir, da rashin cewa kar a fassara su, wa ma ya ta'allaqu bi zalika, da abin da irataya da wannan, insha Allah ta'ala, ishe in Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Wallahu al-muwaffaq. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai sanya bayansa su dace, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mu dace. Fa hadha huwa tafsir as-sani lit-tafwid, shi wannan shine tafsiri na biyu dangane da tafwid, bi adillatihi, tare da dalilinta, ma naqdiha, da kuma warware abin da aka faɗa cikinta. Wa huwa alladhi salakahu ba'd al-asha'ira, wannan shine abin da wasu daga cikin asha'ira suka ba hanyar, wa nafaha anhu ba'd al-muta'assibin al-mudda'ina bi anna dhalika huwa mazhab salaf, kuma wato masu ta'assubanci masu da'awa da cewa wannan shine matafiya ta salaf suke kafa hujja da shi dangane da cewa asha'ira ma a kansa suke. A'a, wasu ne daga cikin ɓangare na asha'ira, amma ba duk asha'ira ne suke kansa ba. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa